Jawo hankalin al'ummar jihar Zamfara da mai girma gwamna. Wallahi ko da za a raba ni da komi, wallahi wallahi ban yi lalacewar da ba a iya hulɗa da ni ba. Wallahi tallahi ba ni luwaɗi, wallahi tallahi ban zina, wallahi tallahi ba ni ƙarya sai ta lalura. Ba so ya zama dole kai mana adalci, don mu ba sakarkaru ba ne. Ya zama dole kai mana adalci, amma da girmamawa na ba da sati guda.
Ya mu gama aiki jagora wanda duk wata ni'ima da muke ciki ta wannan gwamnati ta jihar Zamfara sanadiyyar sadaukarwar kace jagorancin ka da yadda da kaddarar da kai kan rungumi kai yadda da faɗi in dai za a samu darajar ka domin gwamnati. Wato wani da Kabiru ya Classic kuma cikin yawon Allah da yadda Allah shi ne ya yi ya tabbatar da haka. A gurgure ba ta ɓata lokaci ba, kamar da mai gabatarwa ya faɗa, suna na Aminu Bello Mafara, umarni ne jami'in hulɗar jama'a na jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar mulkin Talata Mafara. Na miƙe nan tsaye ba don kuma domin ya ɗan yi wani kira da jan hankali ga jagororinmu da shugabanninmu da kuma shugabannin mulki na wannan gwamnatin mai albarka ta mai girma mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal. A abubuwa da dama sun faru a jihar Zamfara, musamman a jam'iyyar PDP, wanda duk wanda Allah ya ba aron yawancin rai da lafiya ya san sun faru, kuma tarihi ne wanda bai isa ya goge ba. A lokacin da aka fara dambarwar siyasa ta shekarar 2013 da 23 wanda ta gabata kafin zaɓe, abubuwa da dama sun faru. Lokacin tsohon gwamnati tana ƙarƙashin jagorancin PDP, a lokacin da ta yarda da cewa sa'a da nasara da ta samu ba daga Ubangiji ba ne, daga ainihin dubarar ta ne, ta zaɓi ta canza jam'iyya duba da ƙila can inda za ta komawa can nasarar take. A lokacin da wani Kabiru ya Classic ya yi tsaye ya kwaɗa mu duniya akan wannan gaba, shi ya yarda da duk kaddarar da ta zo mishi ya rungume ta, kuma Allah ya abin da ya suka koma APC, muka tsaya PDP. Allah ya albarkaci PDP, PDP ta kafa gwamnatin, wasu sun ka zamo, wasu kuma yau sanadiyar wannan gwagwarmayar tamu ga wannan lokacin ba su ma buƙata a ayyana su 'ya'yan jam'iyyar PDP, ba su yarda da ita ba, ba su yarda da tana yi ba. Kuma Allah ya kawo abincin su, a saurara, Allah ya kawo abincin su ta ƙarƙashin gwagwarmayar mu, kuma muka yi musu murna, kuma muka taya su farin ciki, kuma Allah da ya ba su kuma muka bi su kuma muka yi musu biyayya. To da yake dan adam dan tara ne bai cika goma ba, sai suka ga cewa abin da ya fi gare su, su alherin da muka musu su saka mana shi da aka san haka. A lokacin kakar zaɓe, jam'iyyar PDP tana da 'yan takara akalla mutum shidda na gwamna. Zan ba ku wani tarihi ne wanda wasu daga cikin mu nan majority kowa ya san shi. A lokacin da delegate ya yi zinari daraja a jihar Zamfara, lokacin da wani Kaduna ya Classic ya kamfin ɗin delegate na jihar Zamfara da wannan zone ɗin da yake jagoranta, ya haramta ma kowane delegate zaɓe wani ɗan takara in ba His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, wanda kowa ya san da an yi haka. A lokacin da aka yi wannan, shugabannin jam'iyyar nan 11, ward 11 da muke da cikinsu, su ne idan aka gane su da a cikin waɗansu, su ne aka ɓaci, su ne aka ce ma ba kowa ba, su ne aka ce ma ba su nasara, su ne aka ce ma 'yan iska, su ne aka ce wulaƙantacci. Suka yarda da Allah shi ne malikin mulki, kuma shi ka anshe mulki ga wanda ya so, ya hannanta shi ga wanda ya so, kuma a lokacin da ya so. Suka ce lalle su alƙawali ne a matsayinsu na shugabanni waɗanda dukkan nasarar da suka samu da inda suka zo da matsayin da suka kai jagoranci ne na ƙarƙashin Honorable Kabiru ya Classic. Don haka wannan alƙawarin sai sun cika shi, sai sun ba Dauda delegate ɗinsu domin wannan nasarar a tare su. Kuma Allah ya hukunci da haka, delegate ɗin nan wanda primary election shine mataki na farko a kowane zaɓe, duk nasarar da aka samu, komi matsayin ka, komi yawan al'ummar ka, idan delegate ba su zaɓe ka ba, ba za ka taɓa zama zaɓen takara a wannan jam'iyyar da kake ba. Kuma mutane suka yi alƙawari, suka hannanta da delegate ɗin nan ga Honorable Kabiru Yahaya Classic jagora, mu hannunta su ga His Excellency Dr. Dauda Lawal, wanda duniya ta san da haka. Kuma Allah ya ba mu nasarar da aka yi. Allah ya nufi cewa shine zaɓaɓɓen ɗan takara na jam'iyya ta a wannan lokacin kafin kakar zaɓe.
Wannan gwagwarmaya kuma aka ci gaba da yin ta. A lokacin da aka zo tsaye da 'yan takara, bayan ya ci zaɓe muka shiga zaɓe, lungu da saƙo. A tarihin jihar Zamfara ba a taɓa yawon kamfe irin wanda muka yi ba. Wani makalura ya kira su a matsayin shi na memba, ward by ward ya bi. Akwai abubuwa da suka faru baya da kuma just recent abin da ya faru nan ba da daɗewa ba. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya yi kawo taki na zamani domin a raba mana mu talakawa manoma, wanda wani bai da abin da zai sayan takin. Sanin kowa ne, ina wannan jawabin ne domin duniya ta gani. Security agent nan da nan Talata Mafara da biya ni witness gaban su aka yi, DSS gaban su aka yi, police gaban su aka yi, civil defense gaban su aka yi, Red Cross gaban su aka yi, duk wani security agent na Talata Mafara. Akwai mutum guda da aka ware mataki buhu 50 gida ne shi ɗai. Aka kawo duk wat duk mazaɓar 11 sai da aka ce wa taki buhu 50 50 na al'umma biyu da aka baku a raba. Akwai mai buhu 20 20, akwai mai buhu 40 40, akwai mai buhu 10 10. Kuma ka ji zalunci, aka baka mota aka kwashe a kai gida ne ya ci gaba da sayarwa. Da wayannan mutanen ne aka so a ga effort ɗin da Dauda yake yi a jihar Zamfara. Da wayannan gurbataccen mutanen aka so a ga ci gaban da mai daraja gwamnati kawo a jihar Zamfara. Al'ummar nan da aka tara nan da taro ne na shugabannin jam'iyyar PDP kawai, ciyamun 11, sai EXCO 11 da muke da su kuma ce da sauran da suke karar hukumar Talata Mafara. A mai daraja gwamna, muna da masaniya akan aƙidarka da kuma mutuncinka da kuma riƙon amanarka. Tabbas muna da yaƙini akan abin da aka yi mana baka sani ba. To mu muna isar da wannan sako ne ga duniyar PDP, domin PDP ba a jihar Zamfara kawai ita take ciki ba. Mu faɗa wa duniya halin da jam'iyyar PDP take ciki, mu faɗa wa duniya hali da cin kashin da ake mana a ƙaramar hukumar Talata Mafara. Duka waɗannan mutanen da suka haɗu, muna son mu jeho wani challenge gare su da kuma gwamnatin jihar Zamfara. Tun sadda mai daraja gwamna ya yi mukaman garin minista a ƙaramar hukumar mutum Talata Mafara, sun taɓa isko mai daraja gwamna da buƙatar fiye mota ga Talata Mafara? Duk lokacin da suka haɗu suka tunkari mai daraja gwamna, babu abin da zai kai su sai a ƙulla ma wani sheri, a cire wani da mukamin ne. Your Excellency, mun san mutumin kirki kake, kuma muna da yaƙini da adali kake. Ka wawayo ka kalli mutanen nan da na zaɓe ka, ka wawayo ka kalli mutanen nan da mai haɗa ƙuri'arka, ka wawayo ka kalli mutanen nan da mai yi aƙida a kanka domin ci gaba da kuma tabbatar da wannan nasarar. Wa'annan mutane ba al'umma ne gaban su ba, domin idan al'umma ne gaban su, da sanda ka fara hulɗa da su, ka je ka bincika, dukkanin su akwai waɗanda suke hulɗa da su kayan kai. A zamantakewar su ta faru tsakanin su da kai da wayancan waɗanda sun faru, shi zai baka true picture da wayannan mutane ne kake hulɗa da su. Ko ya baka nuna wa Classic, ka san shi, kayi zama da shi tun kafin a kai ga zaɓe ka zama gwamna. Ka san aƙida tai, ka san manufa tai, ka san al'ummar da yake tare da su, kuma ka san aƙidar da sun ka nuna a lokacin kakar zaɓen ka. Muna kira ga shugabanci kuma wanda ya shafi jam'iyyar PDP. Akwai abin da ya faru just recent na cire mana shugabannin jam'iyya bisa ga zalunci da aka yi. Mai girma Dr. Jamilu Jibo Ƙaura, matashi kake kuma wanda muke da kyautata zaton cewa mutumin kirki kake, kuma muna kyautata ma zaton ka bar legacy mai kyau ga jam'iyyar PDP. Kada a yi amfani da kujerarka quite alright, sabo kake ga wayannan mutanen, ba ka taɓa hulɗa da su ba. Abin da ya kamata, kiran da muke yi gare ka anan shine, duk inda aka taho ma da matsala ga karamar hukuma, akwai shugaban jam'iyya na karamar wannan hukuma. A matsayin ka na shugaban jam'iyya na jiha, akwai ma'ajin jam'iyya, akwai exco na local government. Ta yaya za a taho ma da matsala ta jam'iyya a ce duk an wata waɗanda wasu ne da mutane sun taho ma da wata matsala, kuma haka amshe ta kai implementing ɗinta ba tare da yawon bakin waɗanda mutanen ba? Wannan salo ne na ɗauki ɗora wanda muke tabbacin baka tare da shi. To a dawo a yi review na abin da aka yi, zalunci ne. Sannan abu da zai baka tabbacin zalunci ne, kuma abu ne wanda aka yi rashin zuciya. Mu muna Allah wadai da abin da ya faru, a ce matsayinka na matashi mai fikira, a ce ga lokacin mulkin ka wannan abu ya faru. Domin mi babu zalunci irin cikin cancan da aka mana Mafara, shugaban jam'iyya na Galadima Ward da aka cire, wanda aka ɗauko replacement ɗin shi, shi a youth leader na Ƙayaya Ward, Ƙayaya na Turki Ward, ward ɗin da ba Galadima ba, youth leader na wata ward, a ɗauko shi a yanar ciyaman na wata ward. Wannan zalunci ne, zalunci ne, zalunci ne. Kuma mulki na kafiri Mulki na Bayahudiya yana ɗorewa ne idan da adalci, amma mulki na musulmi ko musulunci ne idan da zalunci bai ɗorewa. Kuma duk talalar da Ubangiji ya bashi yana mai talala ne domin ya kama shi da hujja. Mai girma shugaban jam'iyya, muna kira gare ka, ka dubi halin da jam'iyyar PDP take ciki, ka dubi irin sharrin da aka taho ma da shi, domin idan wani abu ya faru za ka rusa ka, ka rusa gwamnatin jihar Zamfara, ka rusa duk wani kyautata so da aka yi ma, domin mi wa'annan mutanen da ka ɗauka babu abin da suka zo ma da shi bayan zalunci. Akwai shugabanci na jam'iyya, idan aka ce ma akwai replacement can, ka zo ka zauna da mutanen can. Abin da ya faru Ruwan Goro, shugaban jam'iyya na Ruwan Goro, Allah cikin iyawa ta ya kasance cikin ɗaya daga cikin kansiloli na caretaker da muke da su, wani Bello Umar Ruwan Mulki. Muka zo aka ce to Ruwan Goro issue ne wanda ya shafi ƙwallon Ruwan Goro, a je EXCO ɗin nan da sauran waɗanda adda ruwa da tsaki su zaƙalo mu da jajirtaccen 'ya'yan jam'iyyar PDP, mutum guda wanda suka bayar tare da yawon bakin su ya zama shugabansu. Suka je suka zauna suka hitar da mutum huɗu. Muka ce mutum huɗu nan su tafi su zauna su hitar da mutum guda. Abun ya ci tana daga ƙarshe mutanen nan huɗu suka yi takarda, kowa ya sa hannu, ga su sun huɗu, kowa an ka zaɓa, sun gamsu kuma sun yarda da abin da aka yi. Shugabannin jam'iyya suka amshi takardar nan, suka yi implementing, suka yi picking mutum guda, domin daga cikin waɗanda na tsaya akwai youth leader na wannan wadda sai aka ga to shi tun da yana kujera, akwai waɗanda kuma exco, akwai wanda bai da kujera, sai a ɗauko wannan wanda bai da kujera a mai ciyama. Mai girma shugaban jam'iyya, ka bincike wannan takardar da an ka yi wadda mu mun photocopy ta mun kai headquarter jam'iyya ta jiha, ba a bincika ta ba, an zo an kama abu kai implementing. Akwai abin da ya faru na shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar mulki ta Talata Mafara. Ga wannan lokacin wanda aka toba yanzu shi ya shugaban jam'iyya, kuma shi ya takarar dan majalisa jiha ga wancan lokacin, bai aje ba har aka yi zaɓe, Allah ya abin da ya yi, aka ce shi akan toba, bai aje ba. Lokacin da aka zai za a rantsar da shi kan toba, mun bi, ban taɓa tunanin a ce ga shugabanci na jam'iyya takarda na ta takarda ba, domin ga lokacin Honorable Muktar Lugga shi ne shugaban jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. A wannan to sakataren jam'iyya Zarewa, Zangina shi ne sakataren jam'iyya. Aka kai musu, suka ce a zo shugabannin jam'iyya na PDP na Talata Mafara su zauna su je ƙuri'a, wanda sun kai da shi a tabbatar da shi a kai musu. Muka yi wannan, aka sa hannu, aka yi photocopy takardu da karan aka hada aka kai a hedikwatar jam'iyya ta jiha, kuma aka yi implementing, aka buga takarda officially daga ofishin jam'iyya ta jiha, aka ba Mahi Shehu a matsayin halittaccen shugaban jam'iyyar PDP na Talata Mafara. Mai girma shugaban jam'iyyar PDP, bisa ga ladabi da kuma matsayinmu na mabiya gare ka, kuma masu da'a da shugabanci, masu yadda da jagoranci wanda Allah ya ba jagoranci, muna saukar da kanmu da ƙasa mu roƙe ka saboda Allah, ka yi bincike a wannan takardar kafin ka implementing din sabon shugaban jam'iyya na jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Talata Mafara. Muna da wannan takarar din, muna da wannan record, muna da soft copy. Kuma jam'iyyar PDP da wancan lokacin Zangina na raye, bai mutu ba, shi na nan. Akwai, muna da zonal chairman a Sha'aru Barista Anka, yana da kwafi, kuma shi muka hannun da kwafi, kuma an kai musu kwafi. To ban yi tunanin zuwan ka a ce duk abin da gwamnatin Muktar Lugga ya bari a hedikwatar jam'iyya an watsar da shi saboda kai kana sabon shugaban jam'iyya, a ce abin da aka kawo maka mai implement ne. Wannan tsari ne wanda ba zai kai wannan gwamnatin ga gaci ba. Muna kira gare ku bisa ga ladabi da biyayya, mu shugabanni ne a matakin local government, muna so ku yi mana adalci kuwa a waɗannan al'umma adalci, domin yi musu adalci shi ka ɗorewar mulkin ku ba tare da barazana ba, ba tare da kun cuci wani ba, kuma Allah ya haska muku domin ku doshi inda yake daidai, ku kauce ma inda ba daidai ba. Ku aje duk wani da zai isko ku cikin ɗaki ya zauna da ku domin haɗa kai a cutar da mu jama'a. Jam'iyya za ka ce jam'iyya jama'a aka magana, duk abin da ya shafi jama'a a nemi jama'a a yanzu da shi, abin da ya shafi mutum guda kuma na mutum guda ne. Mu muna magana akan yawon bakin jam'iyya. A nan da muke magana, muna tare shugabannin jam'iyya na mazaɓu 11 suna nan wurin, muna tare EXCO na PDP na karamar hukumar mulkin Talata Mafara su 19, tare da national delegate na jam'iyyar PDP na karamar hukumar Talata Mafara suna nan wurin, tare da jagororinmu gabaki ɗaya da elders da chairladies na ward 11. Muna kira gare ku, ku mana adalci, ku mana adalci, ku mana adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya bamu da mutuncinmu. Ina so in jawo hankalin mai girma gwamna cikin mutuntawa da girmamawa. Ya sani ɗan PDP Talatan Mafara haka yake kawai musulmin Amerika. Duba da yanayin da muka samu kanmu da waɗanda ka jagoranci na wata jam'iyya a Talatan Mafara. So amma sai mun ga ana yi muna tunani irin tunanin Shehu Jaha. A Shehu Jahani yana zaune yana son samu natsuwa, ba ya son yayi kowa, bai son ƙarar tunkiya, bai son ta akuya, son ɗaya kai ji ta ƙauye. Sai yara suka sheko suna ta wasa suna hayaniya, sai ya kira su ya ce don su te su ba shi wuri. Sai ce kai kun ga wani lungu ga ya ce mai nisa, sun ka ce a wace to ku te ci ana ci ana wurin kuɗi. Yara suka sheƙa da gudu suka yi inda ya ce. Sai ga an ɗauki lokaci ba su dawo ba, sai ce a to bari in ce in gani ko da gaske ne. Wanda yake kai ka kiɗin ka kai ka rawarka. Mai girma gwamna, abinda a tunanina yau ko laihi ne ma, saboda mutanen da muka ɗauko watakila laihin bai shahi su ba, to ya kamata a yi man adalci don su su ɗanɗani roman dimokuraɗiyya. Kuma mutane sun sha tambaya ta, shin laihi kai ma gwamna? Ni ce wallahi ni bai mai laihi ba, don ina da yaƙini, saboda gani gashi Allah ashe da mu na uku ya ce mani shi yana da wata aƙida, in kai mai laihi kiran kai kai ce wani kayan man laihi. Kuma har inda yau ka kwana gwamna bai kira ni ya ce na mai laihi ba. So na mai laihi? To in bai yi ma laihi ba, to su al'ummar gada mun ka tara yanzu, don Allah laihin me sun kai ma? A tun da Allah ya halicce ni da bakin sarda ni kai ana ya hulɗa da ni wannan jam'iyya ta PDP na kai har Allah ya kawo ni yanzu. Kuma ba ni iya tuna rana ta guda da aka taɓa turke ni nawa wani minahici. Na sha roƙon Allah daga nan zuwa Gusau in ni tafi da sunan in wa wani shiri, kada Allah shi kai ni lafiya. A duk lokacin da an ka waye gari sai wasu sun daka gari daga nan sun ce sun yi mai shiri, kuma mai girma gwamna yana kai ga kunne ne. Shin an yi amfani da abin da sun ka faɗi ne? Ka zan alƙalin mutum guda ba ka kira ma ka tambaye ni koko? Wallahi wallahi ban yi lalacewar da ba a iya hulɗa da ni ba. Wallahi tallahi ba ni luwaɗi, wallahi tallahi ban zina, wallahi tallahi ba ni ƙarya sai ta lalura, ba ni da kowace irin abu na suka. So mai girma gwamna, duka abin da waɗanda suka faɗi na jiya, amma ƙarya ne. Duk abin da aka yi mana ka sani. So ya zama dole kai mana adalci, don mu ba sa karkaru ba ne. Ya zama dole kai mana adalci, amma da girmamawa na ba da sati guda, ko kai ko waninka a zauna da mu a jiya, don Allah laihin me mun kai. Duk mutumin da muka yi malaihi, in dai mun yadda mun yi, wallahi za mu ce yahi muna. In kuma kai muka yi malaihi, to za mu roƙi alhurma ka yahi muna. Amma babu hujja ko dalili da za mu zama muna tare da mutane tsakani da Allah. Tun lokacin da Allah ya sani faɗi zaɓe, ina tare da bayan Allah nan. Babu wani wanda watakila na taɓa kira ni ba wani abu, suna nan tare da ni saboda tuna baya. To ni in ana yi wani hankuri, wallahi ban yadda a musu in hankuri. A hita batun komi, a kaddata a ce babu gudunmawar da na bai kowace iri, amma ko da waɗannan bayan Allah a dube su.
Mun waye gari shekaran jiya da wata alamar tambaya. A shugaban jam'iyya na jiha ya zo nan, kuma mun yi maganganu da shi na fahimta, kuma har ga Allah ni na gamsu da Kwamarar Jamilu, kuma wallahi tallahi ba ni jan wani ɗar ko ƙaiƙai da zama ne shugaban jam'iyya. Babu wata kujera da ni taɓa roƙo ga Allah ni ce Allah shi bani ita, sai dai in ce in ta zama alheri. Saboda haka duk abin da ni ban samu ba, na yadda alheri ne insha Allah. Saboda haka wadda kasan ina jin Mahi Shehu, wallahi haka nika jin Jamilu. Ba ni ji ne wai na yi takara tare da shi, wallahi ba ni kallo ne da wannan. Kuma ga ƙwaye ido nai ni diba ni ga alamun gaskiya cikin abubuwan da ya faɗi. Duka abin da ya faɗi na yarda da su, kuma na yarda tsakani da Allah ya ka faɗin su. Amma ina so in tambaye ku, don Allah, kwanan baya da ya taho, wa ya kaddamar? Wa ya kaddamar? Kuna da haƙƙi da Mahi Shehu? To mai girma ciyaman, sai muka ƙara samun wata sanarwa bayan ka wuce cewa an cire shi, mu ba tuntuɓe mu ba. To da Allah yana tambaya shi, akwai dalili? To in akwai dalili a kira mu a faɗa muna, in babu dalili a kira a faɗa muna. Magana ta kusan ƙarshe, ina son in jawo hankalin al'ummar jihar Zamfara da mai girma gwamna. Wallahi ko da za a raba ni da komi, babu wani mutum da zai hitowa da Taraba a ce sai na mai biyayya na ya zan mai gidana sannan nika samu wani abu. Wallahi wani mutum bai hitowa da Mando Kaduna a ce wai sai na bi shi, wai ya zan mai gidana sannan nika samu wani abu. Ba da biyan mutumin da an Mariga wadda ba ta koda boundary da mu, wai a ce sai ya zan mai gidana nika samu wani abu. Duk abin da ka san kana da shi, mai girma gwamna, in dai ni za ka ba, Allah ka riƙe, amma ka ba al'umma ka. Ni na yarda da jarabawa ta ce ni, amma wani da ƙarfin imani ne bai kai ba. A ya zama dole mu hito mu yaƙi rashin gaskiya. Duk abin da muke yi, wallahi ba don kanmu muke yi ba, don waɗannan al'umma muke yi. A ina so in ƙara godiya gare ku bisa ga mutunta ni da kun ka daɗe kuna yi, kuma in ƙara ba ku haƙuri. Wallahi tallahi wannan jarabawa da kuka gani, da ikon Allah abin da zai zo gaba zai zama alheri ga kowa. A akwai wani abu wanda watakila yana ɗaya daga cikin abubuwan da ka sa muna samun matsaloli. Ba shi yiwuwa ina Talatan Mafara, mutum ya ɗauko jam'iyya, ban yi jam'iyya ce ba, ban ce zan yi ta ba, kuma a ce dole sai na tuzguna mai nika samun ɗaukaka. Ba ni bacin kowa wallahi, kuma da bakin sadda ni ban waƙa, in ka gane wata to jarabawa ce ta Allah. Duk wani abu da kaga ina yi wanda wallahi bisa kuskure ne, ban yadda wallahi in ci amana kowa da ikon Allah. So saboda haka mai girma gwamna, ina ƙara jawo hankalinka bisa ga maganganun da mun kai da kai baya, waɗanda babu dole mutanen da annan su sani. Ka dibi al'ummarka, don ina iya tuna wani abu watakila wanda watakila da shi aka kallo na, I don't know. A lokacin da aka anshi su mai buhu, mun tako da ni da mai girma gwamna muka zo cikin gidan shi, daga ni sai shi. Ya ce yana son ya yi magana da ni ne, wadda daga ƙarshe yana son ya shige don ya gaji. Ya ce, don Allah Kabiru, ina so duk lokacin da zan ganawa da wasu al'umma na PDP zo kuna kana kusa gare ni. Ya ce domin da huskar ka nika kallo ina musu hukunci.
Sannan ana biɗa ne.
Can ga baki ne ya ce saboda suna da matsaloli. To ni ma ina cikin masu matsalar. To in ma haka ka ɗauka, to ja ta haka na, amma dai waɗanda al'umma a taimake su kuma ya zama dole, don rashin taimakon su wallahi adalcin ka ba zai kwanci ka ranar gobe kiyama ba. Ba ni buƙatar ko wani abu ko wani abu wanda ya zan ba rabona ba. Saboda haka wannan magana ba za ta hana in samu rabona ba, saboda ya kuma ya zama dole ga shugaba ya ɗauki kowace irin magana ko ni nauyinta inda gaskiya ce. Kuma ba zan gushe ba ina faɗa ma kowane irin mutum gaskiya. Ba ni burin Allah shi kai ni matsayin da zan faɗa ma wani mutum gaskiya don kashi ba ni wani abu. Daga ƙarshe, ba dole sai mun cika ku da jawabi ba saboda akwai na nesa. Duka maganar da Aminu Zidan ya yi, mun muka sa shi da yadda mu aka yi, mun yadda da ita kuma bisa gare ta muke.
Saboda haka dawowa in ta wasu wani ruwan ɗumi, to kamar ina ƙara dawowa cikin wancan magana ne. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.